يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya, a nan masallacin Lamdo Malabo a cikin garin Yola. Insha Allah yau za mu yi majalisi na huɗu, ko muna cikin suratu Yasin. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 36, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 37, inda Ubangiji ta ke cewa wa ayatul lahumul lailu naslahu min.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار، وكل في فلك يسبحون.
Ubangiji ta ce wa ayatul lahum, aya ce a gare su, alama da take nuna ikon Allah da kuma Allah ta'ala zai tashi alkiyama. Allailu dare, naslaku minhu nahara, wanda muke ciro yini daga gare shi. Fa izahum muslimun, sai kaga mutane sun shiga cikin duhu. Wato yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala da suke nuna kamalan ƙudurarsa da ikonsa akan komai da kuma cancantan abota masa shi kaɗai. Alama da take nuna zai tashi alkiyama shine dare, wanda idan dare ya zo yini zai zo, sai kaga an ciro yinin an bar daren. Shine ma'anan wa ayatul lahum, aya ce a gare su masu inkarin tashin alkiyama. Allailu dare, naslahu minhu nahara, wanda muke fauto yini daga daren, muke ainihin ɗauko shi. Faizahum muslimun, sai kaga mutane sun shiga cikin duhu. Wato ayan tana nuna kamar dare shine asali. Idan Allah ta'ala ya fitar da rana ko tun daga ketowa alfijir, sai kaga gari yayi haske. Idan rana ta fito gari sai ya ƙara haske. Rana na faɗuwa kawai sai kaga mutane sun shiga cikin duhu, wato dare ya shiga. To wannan aya ce, duniyar gaba ɗayanta duhu ne, haske na shigowa sai yini ya shiga, ana cire hasken kuma sai duhun ya sake dawa. To wannan zuwan dare da yini, haske ya zo, duhu ya biyo baya, yini ya zo, dare ya biyo baya, kullum haka. Wannan alama ce ta girman Ubangiji subhanahu wataala da ikonsa akan komai. Wannan kamar yadda Allah ta'ala ke faɗa cikin suratul Furqan, wa huwa allazi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah ta'ala shine wanda ya sanya dare da yini suka zama suna bibiyan juna ga wanda yake son wato ya wa'azantu ko yake so ya gode wa Ubangiji ta'ala. Duk kullum in gari ya waye to ka da tabbas dare za ta yi, zai yi. Idan dare shi ka da tabbas gari zai waye. Haka abu yake tafiya tun da ka zo duniya aka yake, kuma haka za ka tafi kabari. In ka ga wannan abu ya kare to duniya ne ta tashi kawai, duniya ne ta tashi.
To wannan in ba Ubangiji ta ba, wa zai yi wannan? Ba wanda zai yi wannan sai Allah. Sawa'un ka yi amfani da daren ko baka yi amfani da shi ba ma zai wuce. Ka yi amfani da yinin ko baka yi amfani da shi ba, dare zai zo, yinin zai tafi. Kullum a haka ake tafiya. Kuma babu wata rana da za a ce ai yanzu kam duhu kawai ya shiga, dare ne zalla, yini bai zai shigo ba. Ko a ce yini ya shigo kawai babu duhu, babu dare kwata-kwata, babu. Ubangiji ta ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tana gudana li mustaqarrin laha, ga matabbatanta. Wato za ta yi ta tafiya, za ta yi ta tafiya har zuwa tashi alkiyama, sai tafiyan ta ya kare, sai ta kullo daga inda take faɗuwa, shikenan alkiyama za ta tashi. Zalika taqdirul aziz alim. Allah ta'ala ce wannan kaddarawa ne na al-azizi, mabuwayi a mulkinsa, al-alim, masanin halittansa. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya ita kanta rana tana tafiya ne zuwa ga wata matikanta, ko dai matika na lokaci, za ta yi ta tafiya, ta je ta dawo, ta je ta dawo, har sai an zo tashi alƙiyama, sai ta fito ta gabas, ta yamma. Tana fitowa ta yamma, shikenan alƙiyama za ta tashi. Ko kuma a tafiyan da take na yini, za ta yi ta tafiya, za ta yi ta tafiya, in ta faɗi za ta je ta faɗi a ƙarƙashin al'arshi, kamar da ya tabbata hadisin Bukhari, hadisi ingantacce. Manzala sai sama ya ce wa Abazar, ya ce: "Ya Abazar, a tadri aina taghrabu shams?" Qultu: "Allahu wa rasuluhu alam." Manzala sama ya ce wa Abu Dhar: "Ka san ina rana take faɗuwa?" Sai ce Allah da manzonsa ne suka sani. Sai ce: "Innaha tadhhabu hatta tasjuda tahta al'arsh." Ai ranar tana tafiya ne har sai ta je ta yi sujada a ƙarƙashin al'arshi, sannan sai ta sake fudowa, ta sake fitowa. Saboda haka kaga Allah ta'ala shine ya mata wannan tsari, kuma ba za ta kauce wannan tsari. In dai lokacin fitowa rana ya yi, to tabbas za ta fito kawai. Lokacin faɗuwanta kuma za ta faɗi. Shikenan, kullum kuma haka, ba kai saka mai da ita ba, kana ta fitowa, ba kai saka hana ta faɗuwa ba. Duk sungullolinka da yawan ayyukanka, ba za ka ce rana kar ta faɗi don ka samu ka gama kafin magariba ba, za ta faɗi. Don matsalolin, duk damuwanka cikin daren, kana Allah Allah ya waye, to sai daren ya ƙare kafin gari ya waye. Allah ta'ala shi ya sa musu wannan tsarin, kuma shi ne yake kula da su. Ubangiji ta ce wal qamara qaddarnahu, shine wanda yake da daidai. Wato Ubangiji ta'ala ya tsara shi ma wata yana tafiya, yana tafiya, kuma tafiyan da yake yi kowace rana akwai inda yake, akwai halin da yake ciki. Idan ya fito ɗan ƙarami, gobe zai ƙara girma, jibi haka, har zuwa sati 2, kwana 14, sai gama cika. Idan ya gama cika, shi kenan sai ya dinga raguwa, yana raguwa, yana raguwa, har zuwa kwana 28 ya gama ƙanƙancewa, sai ka ga bai zai fito ba ma sai asuba. Sannan sai ya fake daga ba kuma sai ya sake fitowa sabo. To wannan shine wal qamara qaddarnahu manazila, mun kaddara shi masaukai masaukai. Shi wata yana fitowa kaɗan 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 har ya girma. Sannan idan ya gama girman sai ya gama cika, sai ya kai daren 14, to sai ya dinga raguwa, yana raguwa, yana raguwa, kuma har ya dawo ɗan ƙarami. Shine hatta ada kal urjunil qadim, sai da kal urjun shine tsumagiya na nonon dibinon nan alƙadim wanda yake da daidai, saboda idan ya tsufa yana lanƙwashewa haka, zai lanƙwashe, sannan kuma zai zama ya yi fatsi-fatsi. To shi yasa watan idan ya zo faɗuwa yana ƙarami, za ka gan shi ya lanƙwashe haka kuma ya yi fatsi-fatsi. Da haka yake ƙarewa har ya gama cika wato ainihin kwanakinsa. Ubangiji ta'ala shi ne ya kaddara haka ɗin. Shi wata ɗin ba zai fito babba ya faɗi babba ba kamar rana. Rana ne take fitowa babbanta sai ta faɗi, saboda rana alama ne na yini da dare kawai. In ya fito, in ta fito yini ya shiga, in ta faɗi dare ya shiga. To shi kuma wata alama ne na kwanaki, kasancewa kwana nawa ne, kwana nawa ne a garin nan, ran yaushe za a yi aure na, ran kaza ga watan kaza, don ka samu dama ka yi wannan Kai wannan lissafin. Inda dare da rana ne kawai, to da ba za ka samu daman wannan lissafin ba. To Ubangiji ta'ala shi ya kaddara su, kuma ba za su ƙetare wannan kaddarawan ba. Allah ta'ala ya sanya wata don sanin watanni. In an ce alkamar shine jinjirin watan, don sanin kwanakin watanni, kamar yadda ya sanya rana don sanin dare da yini. A cikin surat Yunus, Ubangiji ta'ala ya ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Allah ta'ala shine wanda wato ya sanya rana ta zama mai tsananin haske, shine diya'an, wal qamara nuran, wata kuma ya sanya shi mai haske, amma haskensa bai da tsanani iri na rana. Yasa zaka ga duk hasken farin wata bai zai dame ka bai da zafi, amma hasken rana in yawa kuma yana da zafi. To Allah ta'ala shi ya kaddara wannan, kuma kowanne akwai hikima a ciki. Da za a rasa zafin ranan na maza za a shiga damuwa, sai a cutu. Jikinka yana buƙatar zafin rana, gonarka tana buƙatar zafin rana, gidanka yana buƙatar zafin rana. In ya rasa to za a samu matsala. To wata kuma sai zama bai da zafi, don min lokacin hutu ne dare. Da daddare ka tafi sungullanka, da rana kuma ka zo ka yi bacci. Da daddare da rana ka tafi sungullanka, da daddare kuma ka zo ka yi bacci, ka zo ka yi bacci ka huta. To domin a san adadin shekaru da lissafi, shi yasa Allah ta'ala ya sanya ainihin rana da wata. To da haka yanzu za ka yi abu nan gaba sai ka ce ran kaza ga watan kaza zan yi kaza. To inda babu watannin da za ka ce kaza ga watan kaza ko bayan shekara kaza, duk za sai lissafin ya lalace maka. To inda babu rana da wata kuma ba za ka gane kwanan ba ma, ba za ka ce ka yi kwana ɗaya ba. Dole sai akwai, sai rana ta fito ta faɗi tukunna, dare ya zo ya ƙare. Allah ta'ala ce lashamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara, rana baya kamata ta riski wata, wala lailu sabiqun nahar, dare kuma baya rigayan wato yini. Wa kullum fi falakin yasbahun, kowane yana nan a cikin falakinsa yana tafiya, a hanyarsa kenan na sararin samaniya yana tafiya. Wato rana ba za ta yi ta tafiya hatta wato ainihin riski dare ba. Da za a ce yini nan zai ta tafiya har ya wuce dare, sai a ce to yau ba a yi dare ba. Misali yau Laraba sai a ce yau ba a yi dare ba, ko jiya Talata ba a yi dare ba, bai yiwuwa. Saboda Allah ta'ala riga sai ta so a inda suke kawai. Sannan haka nan shi ma dare bai zai riga yini ba. Ba za a ce yau an yi dare an zarce da dare ba, ya zama babu yini. Sai a ce yau ai rana ba ta, yau ba yini, yau Laraba gaba ɗaya dare ne, tun daga daren jiyan har yanzu a cikin dare muke. Allah ta'ala ya ce wannan bai yiwuwa. Shine ma'anar rana ba ta riskan wata, dare kuma baya rigayen yini. Kowanne hanyarsa daban-daban ne, kowa hanyarsa yake bi. Saboda haka kenan dukkanin lokuta ba bare a ce dukkanin lokutan yini ne ba dare ba, ko dukkanin lokutan dare ne babu yini ba. Kuma inda za a samu haka da za a samu matsala. A ce babu dare, to yaushe za ka huta? Yaushe za ka yi bacci? Idan an ce ba yini kuma dare gaba ɗaya, to yaushe za ka je gona? Yaushe za ka je aikinka? Shi yasa sai aka tsara dare da yini. Akwai ayyukan da sun dace da yini ne, in dare yayi kawai su rufe su ake yi, ba a yin su. Akwai ayyukan da sun dace da dare ne, sai da daddare ake yi, in gari ya waye shikenan wannan aikin ya ƙare. A cikin suratul Qasas Ubangiji ta lace qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi dhiya afala tasma'un. Ku bani labari da Allah ta'ala zai sanya muku dare har abada, har tashin alkiyama. A ce dare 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 zai yi, to wani Allah ne zai baka muku? Kuna da wani Allah da zai kawo muku haske? Ba kwa ji ne? Ma'ana da Allah ta'ala zai kaddara dare ne gaba ɗaya har duniya ta tashi, akwai wani wanda zai kawo mana yini ne? Ba mai kawo mana. Aiki ne na Ubangiji ta'ala. Sannan ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi afala tubsirun. Ku bani labari da a ce Allah ta'ala zai sanya wato duniyan ta zama yini gaba ɗaya ba dare, to wane ne wani Allah ne daban ba Allah subhanahu wataala ba da zai kawo muku wato ainihin yini, da zai kawo muku dare wanda za ku nitsu a ciki? Da sai zama rayuwan babu nitsuwa, kullum a cikin neman kuɗi ake, kullum a cikin aiki ake. Kuma sai ka samu matsala lokacin da kai zaka je ka sayi kaya, to shi kuma mai sai da kaya lokacin baccinsa ne, saboda duk yini ne. Lokacin da zai kasa To me sai kuma lokacin baccinsa ne, to dai sai kayansa. Amma an ce da rana ne lokacin kasuwanci, da daddare kuma lokacin bacci, shikenan. To da haka rahama ce ta Ubangiji ta Allah ya tsara mana. Shi yasa ya ce wa min rahmatihi an ja'ala lakum al-layla wan nahara litaskunu fihi, an ja'ala lakum al-layla wan nahara litaskunu fihi wa litabtaghu fadlan min rabbikum, wa tabtaghu fadlan min rabbikum. Allah subhanahu wa ta'ala da rahamarsa ne ya sanya mana dare da yini domin mu nitsu a cikin daren, sannan kuma mu nemi arziki kuma a cikin yini don mu gode masa. So da haka kowa aikinsa 24 hours ɗinsa a tsare ne. In gari ya waye ka san me za ka yi, daga safe zuwa ƙarfe kaza abu ga abin da za ka yi, daga ƙarfe kaza zuwa kaza ga abin da za ka yi, in dare yayi zuwa ƙarfe kaza ga abin da za ka yi, daga ƙarfe kaza zuwa kaza bacci za ka yi. Shikenan Allah ta'ala riga ya tsara maka zamanin ka yadda zai dace da kai. To Ubangiji subhanahu wataala shine yake yin waɗannan ayyuka, ya cancanci a gode masa. Al-Hasan al-Basri ya ce wa shamsu wal qamaru wan nujumu taduru fi fulkin bayna as-sama'i wal ardi ghayra mulsiqatin bi shay'in walau kanat mulsiqatan ma jarat. Yace da rana da wata da taurari suna kewayawa ne a wani wuri sarari tsakanin sama da ƙasa, ba suna haɗe tana manne da sama ba ne. Da tana manne da sama ba za ta iya tafiya ba. Wata ma ba yana manne da sama ko yana manne da ƙasa ba ne, da ba zai iya tafiya ba. Taurari ba suna manne da wani abu ba ne, da ba za su iya tafiya ba. Saboda haka a cikin sararin samaniya kawai suke, haka suke tafiya. Za a haɗa wato rana da wata, idan aka haɗa su shikenan sun zama wato duniya ta zo tashi kenan. Amma har duniya ta zo tashi ba za su haɗe ba, kowanne yana zuwa a lokacinsa, kuma kowa haka zai zo yayin sa ya tafi ya bar su a haka. Ubangiji subhanahu wataala
الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Ubangiji ta'ala ce wa ayatul lahum, ga wata aya kuma ga kafirai waɗanda ba su yi imani da tashi alkiyama ba. Anna hamalna zuriyatahum, Allah ta'ala ce ai mun ɗau iyayensu, su ne zuriyansu ne, fil fulkil mashhun, a cikin jirgin ruwa wanda yake makare da halittun Allah, wato shine jirgin ruwan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wannan ita ma wata aya ne wanda Ubangiji subhanahu wataala da ya aiko Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa da suka ƙi su yi imani, sai Allah ta'ala ya ce sassaka jirgin ruwa, za a yi ruwan tufana. Ya sassaka jirgin ruwa, aka kama ruwan tufana, aka ana ruwa ana ruwa, kafin a fara ruwan da ya gama sassaka jirgin ruwan sai aka ce masa to idan kaga alaman, idan kaga tenderu yana fito da ruwa, shine abun toya gurasa, abun gasa gurasa, to kawai ka shiga jirgin ruwa da kai da jama'arka. Shi ne ya shiga jirgin ruwa da shi da wayanda suka yi imani da kuma wasu halittu daban wannan Allah ta'ala ya sa shi ya ɗauke su har jirgin ruwa ya cika da kayayyakinsu da wasu dabbobi, a ɗauki namiji da mace, namiji da mace, domin za a halakar da komai da komai a dawo a sake wata sabuwar rayuwa. To Ubangiji ta'ala ya ce ai wannan aya ce a gare su. Allah ta'ala ya ɗauki iyayensu a cikin wannan jirgin ruwa ɗin ya tseratar da su daga wato ainihin ruwan tufana. Kuma sannan Allah ta'ala ya makare jirgin ruwan da kayayyaki da dabbobi da kayayyaki, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin suratul Hud, ya ce hatta iza jaa amruna wa farat tanuru qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ubangiji ta'ala ya ce yana daga cikin ayoyin Ubangiji har lokacin da al'amarinmu ya zo, wato halakar da mutanen Annabi Nuhu. Allah ta'ala ce tannur shine tanderu, abun gasa gurasa, ya dinga zubar da ruwa. Dama alama ce aka ce masa idan wannan Abun gasa gurasa, maimakon wuta ta fito ciki kaga ruwa na bubbugowa, to alaman halakan ta zo kenan, ka shiga jirgin ruwa da kai da mutanenka. Shi kenan shiga jirgin ruwa. Allah ta ce ya ɗauki kowane ainihin halitta, ya ɗau wato nau'i guda biyu, mace da namiji, mace da namiji. Saboda in an halaka duk abin da ya rage daga bawan nan so su yi ta haihuwa har su zama wato ainihin abin nan mutane, ko kuma su yaɗu su sake raya duniya ne. To Allah ta'ala ya ce ka ɗauke su kuma ka ɗauki iyalinka, sai dai wanda azabar mu ta tabbata a kansa, wato shine matarsa Wagila da kuma ɗansa Kan'an. Su kan sun ƙi su shiga ko sun kasa shiga cikin wato ainihin wannan jirgin. Lokacin da yake cewa a zo a shiga, a zo a shiga, su kuma suna ƙin shiga, suna cewa za su je su wani dutse zai iya kare su daga ruwan tufana. Annabi Nuhu yana ce musu babu mai kare mutum sai Allah, amma ina, har toro ruwa ya tare tsakanin Annabi Nuhu da Kan'ana, suna tattaunawa. A ƙarshe aka halakar da su gaba ɗaya. To halakar da matan Annabi Nuhu da ɗan Annabi Nuhu yana nuna maka duk kusancinka da mutumin kirki, idan kai ka zama mutumin kirkin ba, ba zai amfane ka ba. Ko annabi ne baban mutum bai imani ba, wutar jahannama zai shiga. Ko annabi ne mijin mace, in ba ta yi imani ba, wutar jahannama za ta shiga. Shi yasa Ubangiji ta la tseratar da Annabi Nuhu da iyalansa, amma banda matarsa da ɗansa. Su kan sun halaka saboda ba su yi imani da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu. Don Ubangiji subhanahu wataala in ya tashi halakarwa, komin dangantakanka da mutumin kirki, to kuma wannan dangantakan ba za ta yi amfani ba. Shi yasa suka ce laysa alfata man zaka man qala zaka abi, innal fata man qala ha ana za. Jarumi ba shine wanda zai ce wane shine babana ba, a wanda zai ce ni ne wane ne. Idan ilimi ne, to ya zama kai ne mai ilimi. Idan mulki ne, ka zama kai ne mai mulki. In jarunta ne haka, in musulunci ne, ka zama musulmi, ba babanka musulmi ba. Ka yi alfahari da kanka ba da iyaye ba. Sai in ka biyo hanyar iyaye ne, ka ɗauki hanyar su ta gari, to sai ka yi alfahari da su. Idza fakharta bi aba'in dhawi nasabin laqad sadaqta walakin bi'sa ma waladu. Idan kai alfahari da iyaye waɗanda suke da wato daraja, sai a ce to kai gaskiya su masu daraja ne, amma tir da abin da suka haifa. Wanda ka abin da suka haifa bai kyau ba, kai ɗin kenan. So da haka wa'annan Allah ta'ala ya tseratar da waɗanda suka yi imani ne kawai. Kuma duk wani wanda bai shiga wannan jirgin ba, to bai samu tsira ba a wannan lokaci ɗin. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce babu wanda suka yi imani tare da Annabi Nuhu sai ‘yan kaɗan, tare da cewa shi fi kowa ɗaukan dogon lokaci yana wa'azi, shekara 50,000, shekara 950, amma duk da haka ‘yan kaɗan ne suka yi imani. To ya wanda suka yi imani su ne wanda suka tsira ne. Duk wanda bai imani ba, to babu shi babu rahmar Allah. To Allah ta'ala ya ce wannan aya ce a halakar da al'umma gaba ɗaya, a tseratar da iya da suka yi imani. Kaga duk wanda bai imani da manzala sa sama ba, ya kamata ya ji tsoro kada bala'i ya zo ya same shi. Irin wannan ruwan saman shi yake cewa ainihin ruwan tufana. To amma yanzu ba a ruwan tufana, amma na makamancinsa, ana fayabanat. Za ka ga ana wani ruwa sai ya yi ambaliya, sai ga yana ta ɗaukan gidaje, yana ta ɗaukan ainihin abun nan a motoci. In aka nuna maka, za ga motoci suna ta tafiya da mutane da komai. To wannan ƙaramin tsufa ne kenan, ba babban ba ne. In babban ne, ko ina ka shiga bayan da za a yi ka gudu, duk inda ka shiga ruwan zai bi ka ya halakar da kai. To amma ko wannan ɗin yanzu aka nuna maka, in ka gani a bidiyo yadda ake nuna, kaga ruwa malam ya zo ya mamaye gida, ya ɗebi motoci yana ta tafiya da su, yana ta tafiya, mutane na halaka, gidajensu na rushewa, motocinsu suna ta dulmuyawa a cikin ruwa. To wannan ‘yar ƙaramar azaba ne Allah ta'ala ya aiko mutane. Sannan Allah ta'ala yakan aiko iska wanda za ta abin nan, za ta zo ta dinga kwasan jama'a kawai, tana ta fatattaka su. A Turai ana yi, har suna gane yaushe ne iskan za ta fara zuwa ma, kamar yadda ake gane lokacin da kankara take zubowa, a yi mata shiri, amma in ta zo da ƙarfi ta kwashe komai da komai. Sannan ana yin wuta, gobarar daji, ka rasa daga ina take, ta dinga ƙona daji har ta shigo cikin gidaje, har ta shafe garin, ta shafe wannan garin, ta shafe wannan garin. Har yanzu ana yin wannan.
Kuma ba mutum ne yake cunna wutan ba, abu ne daga Allah subhanahu wataala. Ko ni aljani ne, ko ni tsuntsu ne Allah yake turowa ya bunka wutan kawai, sai kaga wutan tana ta tafiya, ana ta gudu, wutan na bi. To duka wannan hanyoyi da Allah ta'ala zai iya azabtar da wannan al'umma, kuma wa'azi ne ga wannan al'umma din, domin mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala ta yanda za mu samu tsira daga azabarsa. Amma in ba mu bi Allah ba, to Allah ta'ala yana da nau'i nau'i na azaba wanda zai azabtar da bayinsa, sai dai idan ya ga dama ya ɗauke musu. Ubangiji ta'ala ya ce wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun. Wa khalaqna lahum, mun halitta musu, min mislihi, daga misalin jirgin ruwa din, ma yarkabuna, abin da suke hawa. Wato da aka umarci Annabi Nuhu ya yi jirgin ruwa, daga nan aka samu samfur na jirgin ruwa, shine jirgin ruwa na farko a duniya. Ya yi iyo a cikinsa da shi da jama'arsa, kowa ruwa na halaka shi, su kuma suna saman ruwa, ruwa ta ƙasa, ruwa ta sama, ba dama ya haɗe jirgin ruwa. To daga nan aka samu samfur na jirgin ruwa. Sai Allah ta'ala ya ce to sai muka halitta musu abinda za su hau irin na Annabi Nuhu. Shine sai Allah ta'ala ya koya ɗan adam yadda zai dinga ƙera jirgin ruwa manya da ƙanana. Yasa an kaje teku za ka ga jirgin ruwa ko manya-manyan koguna. Akwai ƙanana na ɗaukan mutane kawai, akwai manya na ɗaukan kaya. Akwai jirgin da za a yi watanni ana yi masa lodi, wata, wasu sun ce wata 6 ma ana jirgi lodi, a sauke kayan wata 6. A yi ta lodawa, a yi ta lodawa, kuma haka zai hau saman ruwan nan ya zo ya wuce. Inda kuma kayan ka ɗauka ka jefa, nitsewa zai yi. Idan mutum ɗin ka ɗauka ka jefa, ba da ya nitse. Amma kuma da shi da jirgin da kayan da fasinjan duka, Ubangiji subhanahu wataala ya kare, za su hau saman ruwa su tafi. Jirgin ya fi ka nauyi, amma idan ya zo bakin gaba inda zai tsaya a sauka, dole sai an yi wasu dabaru na riƙe shi, in ba aka bar ruwa zai tafi da shi, sai a ɗora raƙumi kuma sai ya ɗauka. To sannan bayan nan ga motoci manya-manya na ɗaukan kaya, da duk babu wannan. Sannan ga jiragen sama wanda sun fi mota ɗaukan kaya. Za a yi wa jirgin lodi, a loda mutane kuma ya tashi sama, ya fire sama, ya tashi je a ajiye mutane. Inda mutum ɗin ne ka ɗauka ka jefa shi sama, sai ka ga ya faɗo. Idan yar jakarsa ka ɗauka ka jefa ta sama, za ta faɗo. Amma da shi da jakar da sauran mutane da kayansu duka, jirgi zai tashi da su sama kuma ya je sauka da su inda ake so ya je. Sai Allah subhanahu wataala, kamar yadda ya riƙe tsuntsu a sama, ma yumsikuhunna illa Rahman. To wannan duka iko ne na Ubangiji ta'ala. In an ce ma zai tashi alƙiyama, ba za ka yi mamaki ba, ba za ka yi mamaki ba, saboda yayi wannan ka gani a nan duniya da kun cancanci halakarwan, amma Ubangiji subhanahu wataala sai ya ƙyale ku, ba zai halakar da ku ba. To Allah subhanahu wataala ya halicci wayannan ababen hawan gaba ɗaya, da mota da mashin da keke da jirgin ruwa da jirgin sama. Sai ka ji an ce jirgin sama ya haɗari ya faɗo, sai a ce maka jirgin ƙasa ya yi haɗari ya faɗi, mota ta yi haɗari. To dama Allah ne ke riƙewa, bai ga dama su yi haɗarin ba, in ya sake su shikenan. To da ka shi yasa nan Allah ta ce in mun ga dama sai mu durmuyar da su a cikin ruwa, kuma fala sariha lahum, babu mai taimakon su, wala hum yunqadhun, kuma ba za a tsamar da su ba. Mun ga dama sai an je tsakiyar teku, sai Allah ta'ala ya tuntsurar da jirgin ruwa, shikenan kowa sai ya nitse. Ko ka yi ifo ifon ka banza, ba wanda zai zo ya taimake ka, kuma ba wanda zai zo ya tsamar da kai. Idan Ubangiji ta'ala ga dama haka ya zai ke. Shi yasa duk da Allah ta'ala yana tsare jirgin ruwan, yana tsare jirgin sama da mota, amma ta nan kai kaga jirgin ruwan yana tangal-tangal, iska ta masa yawa. To ba wanda zai riƙe shi daga tangal-tangal ɗin sai Allah. Sai kaga hankali ya tashi. Shi yasa wanda yake cikin jirgin ruwa shi ba son iska. Shi yasa ne ya ce ma kullu ma yatamanna al-mar'u yudrikuhu tajrir riyahu bima la tashtahi sufun. Ba duk abin da mutum yake buri ba ne yake riska. A jirgin ruwa yana iska tana kada jirgin ruwa, tana kadawa jirgin ruwa kuma baya so. To su kafirai sun sani cewa Allah ta'ala shi yake riƙe jirgin ruwa, Shi yasa idan zai na tangal-tangal, to za su aje duk shirka, duk wani gunki a lokacin baya gaban su, sai su roki Allah ta'ala ya tsamar da su, ya tsamar da su daga wannan halakan. Kamar yadda Ubangiji ta'ala faɗa cikin suratul Ankabut, ya ce fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Idan suka jirgin ruwa ya kama tangadi, suka ji tsoron da su nitse, to sai kaga suna roƙon Allah subhanahu wataala ya tseratar da su, ya riƙe jirgin ruwan nan ya kama shi. Sai dai in an tseratar da su din kuma sai kaga sun koma shirkansu. To Allah ta'ala shine mai tsare jiragen nan, shine mai tsarewa. Shi kansa kogin abu mamaki ne, yanda yake toroko, yanda yake diri, amma a ce maka kuma jirgin ruwan zai shiga kuma yayi ta tafiya a haka a hakan. Za ga ruwan nan in yi yiwu haka sama, hankalin ka sai ya tashi ya sake koma, amma haka kuma jirgin ruwan yana tafiya a kansa. Allah ta'ala ya tsare shi. Idan baka taɓa zuwa teku ba, ka je ka gani. Shi teku ba irin wayannan ƙananan kwari ba, ya ga ruwa yana tafiya cikin kwanciyar hankali. A'a, shi za ga yana da toroko ne kuma yana diri, zai yi sama sama ya ƙasa. To in ka zo ka tsaya a bakin teku kawai, sai ka ji ka kaman ba a duniyan nan kake ba, kaman wata duniya ne daban. Ko tekun Lagos ɗin nan, ka je ka tsaya a abin nan Al-Muhitul Atlas na Lagos, Atlantic, ka je in ka ga yadda jiragen ruwan suke, ka je ka ga yadda ruwan yake toroko kawai. In ka zo bakin kogin kawai, don duniyan ta kare dama a wurin, ƙarshen duniyan ne ta yammanta, duk ruwa ne, ruwan kuma an kasa kure shi. To in ka zo ka tsaya ka ga yadda ruwan yake diri, yadda yake sama yana ƙasa, sai ka ce anya a duniyar nan kake kuwa? Sai ka ɗauka wata duniya ce daban. To haka duk duniya inda irin wannan kogin yake, in ka je haka za ka gani dirinsa kawai da motsinsa, wallahi ya isa ka ji tsoron Allah, ya isa. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa siru fil ardi, ku dinga tafiya a bayan ƙasa, fanzuru kaifa yabda Allahu al-khalqa thumma yu'id. Ka je kai nazari yanda halittun Allah suke a bayan ƙasa, da dazuzzuka da koguna, da yanda ake hada-hada na ruwa ɗin da na sararin, da yanda jiragen sama suke tashi. Shi ma wani ikon Allah ne, ya yi gudu ya gudu ya kaga ya tashi sama. Kai za ka ji tsoro, ka ɗauka ko za ka faɗi, amma nan ba abin da yake rage. In ka je manya-manyan iyakwa, sai ka ɗauka hada-hadan da ake yi na jirgi ma ya fi na mota. Wannan ya shiga, wannan ya sauka, wannan ya tafi, haka za a ga duniyan, wannan ya sauka nan yana tafiya, wannan ya yi nan, kamar irin an yi tashi alƙiyama nan. Wannan yana sauri zai tafi ya je ya shiga jirgi, wannan yana ya sauka yana sauri zai fita haka, wannan ya sauka, wannan yana tashi. Duk kuma Allah ne yake sarrafa su. To wayannan duka don mu ƙara ganin girman Ubangiji ta'ala, sannan mu ji tsoron sa. Fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Ko ne abu yana da aya da take nuna Allah ta'ala shi kadai ne. To in jirgin ruwan ya so ya kada kai, ko jirgin sama zai dungura da kai, ba mai kame, ba mai riƙe shi sai Allah. Duk ihun ga kuma fala sarikha lahu, ba mai taimakon su. Idan jirgin ruwa aka nuna danja, alaman akwai hadari, aka ce kowa ya ta kansa, za ga ihu ake yi a ciki, ana ihu, amma akwai wanda zai taimake ka ne? Akwai wanda zai riƙe kai saukar da kai ne? Babu. To haka jirgin ruwan shi ma yana tangal tangal. To amma Allah ta'ala ga dama kuma sai ya riƙe abunsa ya tafi, babu matsala. Ko in yayi tangal tangal din aka tsorita, sai kuma ya daidaita shi. Ko jirgin ruwan ne ko jirgin sama ne, a tsorita yi tangal-tangal ɗin, amma sai zo ya daidaita kuma sai ku samu kwanciyar hankali. Amma da ga har kun saddakar, kowa cikinsa ya ɗora ruwa. Ba mai yin wannan sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala ce illa rahmatan minna, babu abin da zai tseratar da shi daga azabar Allah sai dai rahamar mu. Ba abin da zai hana jirgin ruwan nan tuntsurewa, Allah ta'ala ce sai dai rahamar mu. Wannan istisna'i ne munqati. Illa rahmatan minna, lakin bi rahmatina, da rahamar mu yake daidaita, da rahamar mu ne jirgin zai daidaita, mutane ba za su halaka ba. Sannan wa mata'an ila hin, Allah ta'ala kuma ya ce jin daɗi ne ya kaddara musu wanda ba su halaka ba zuwa wani ɗan lokaci. Wato bai dulme da su a wannan tangal ba, ya mutu a gidansa kawai, ya mutu a gida, saboda sababin mutuwan kwaɗe ne, sababin ta ne suke da yawa.
Tabunan tanawwa'at al-asbab wal maut wahid, idza lam tamut bi sayfi mutta bi ghairihi. Sauban ne kala kala, yan baka mutu don takobi ba za ka mutu don wani sa. Ka je ka kutsa cikin mutuwa, ka kutsa, ka kutsa, sai zama baka mutum ba, sai ka dawo kuma ka mutu a cikin ruwan sanyi. Cikin ruwan sanyi kwanan ka sai ya kare. To sai kwanan ka ya kare za ka tafi. Idan kwanan ka bai kare ba, ba za ka tafi ba. To rahama ce ta Ubangiji ta ala ya riƙe mana ababen hawan nan, ka je ka dawo ka je. Wanda Allah ya kaddara ko su ne ajalinsa, shikenan babu yanda ya iya, komin ƙorewanka kuma sai ka yi accident ɗin ka mutu, ko wani accident da kai ka mutu. Wani kuma bai iya ba ya je ya dawo lafiya, ya tuka mota ya dawo lafiya, ya tuka jirgin sama ko jirgin ƙasa, saboda kwanansa bai ƙare ba, Allah bai kaddara masa wahala ma.
أنتم إلا في ضلال مبين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum, idan aka ce musu ku ji tsoron abun da duniya, ku yi imani da Allah. Domin akwai mutanen da aka halakar tun a nan duniya, Allah ya saukar musu da azaba, ruwan duwatsu. Wa ma khalfakum, ku ji tsoron abun da ke bayan ku, shi ita ce azabar lahira. Ku yi imani da Allah kun su kau da kai ba sa karɓan wazi. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ithm fa hasbuhu jahannam wa labi'sal mihad. Idan aka yi ba, akwai wanda suka gabace ka, akwai babban misali na waɗanda suka kangare wa Allah ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ɗanɗana musu kuɗansu, ya azabtar da su. Suka yi domin Fir'auna dai shi fi kowa kangarewa, shi ya ce shi Allah ne ma, ya ce akwai wani Allah ma shi ne babba, ana rabbukumul a'la. Ya ce kuma duk wanda ya ce yana da wani Allah daban ba shi ba, to sai ya ɗanɗana masa kuɗansa. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Da ya tabbata ya dulmuya ya shiga hannu, shi kenan sai ce ya yi imani babu an bauta da gaskiya sai wanda banu Isra'ila suka yi imani da shi, shi musulmi ne. To inda za a karɓi imanin sannan da ya ci bulus, sai Allah ta'ala ya ƙi karɓa. Yayi ta maimaitawa, shi ya musulunta, ya yi imani ba bauta da gaskiya sai Allah. Mala'ika Jibrilu sai ya ji tsoron kada Allah ya ji tausayinsa ya karɓi imaninsa, sai ya ɗebi taɓo a cikin wannan kogin, sai ya maka a bakin, sai ya rufe masa baki, ya daina faɗa har Allah ya ɗauki ransa. Ka san Allah mai tausayi ne, mai rahama ne. Don ya cuci mutane, dai ka karɓi imaninsa, duk ɓarnan da ya yi da kashe al'umma da ya ta yi, da kashe banu Isra'ila da ya ta yi, da cutar da Annabi Musa, kuma ya je shiga aljanna. Sai kawai Allah ya ƙi karɓi imaninsa, don ya riga kai gargara je gejin da imani bai zai amfani ba. Sai Allah ta ce masa al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu zaka yi imani, duk barnan da kai a da, duk barna ai ta kure maka, lokaci ya kure. To ka tuba tun lokaci bai kure maka ba. Allah ta'ala ya halaka shi, amma ya ce al-yawma kuna neman khalfaka aya, za mu tsiratar da jikinka kawai don ka zama aya ga wanda za su zo bayan ka, a ce ga gawan Fir'auna ga ta nan, kowa zai gani Fir'auna ya halaka. Kar ma ne ya tamani wa ya bace ne je kulla a wata duniyar daban, a gashi nan kowa zai gani. Kuma gawar har yanzu a nan ƙasar Masar. Daga ba aka ɗebo duk gawakin fir'aunoni gaba ɗayansu su 11, aka kawo su Ramses, gidan tarihi na Alƙahira, na Cairo, na abun nan na Egypt. Shi kenan yanzu ana Nana zuwa a kalle su. Fir'auna kamar za ka magana ya amsa, amma ina ya riga tafi, ga furfura ga kuma yana yaƙi a ƙwaransa. So kaga Allah ta'ala ajiye shi ne zama aya. To amma a sauran fir'aunoni ma yanzu in kaje za ka ga gawansu kuma ko bata rube ba. Me yasa? Aka ce wani dabara suke yi a can da in idan mutum yana raye, duk sarkin da yake raye, don duk wanda ya sarauta a Misra ana ce masa Fir'auna, lakabi ne. Shi yasa shi Fir'aunan da ya zamani da Annabi Musa ba sunansa ba ne Fir'auna, sunan sarautansa ne, sunansa Ramses.
Shi yasa gidan tarihin aka sa masa Ramses, saboda Fir'auna yana wajen. Yadda suke, idan mutum ya gama girmansa, sai su masa mutum mutum, su tsaga katako, su fafe cikin, sai su yi shi daidai tsawon mutum da faɗinsa. Sai a zo a gwada ka, sai a rufe katakon, an rufe ka kirif, yadda in an gani kawai katako za a gani, sai a cire. Ran da mutum ya mutu, sai a zo a masa tiyata, a cire kayan cikinsa gaba ɗaya, sai a ɗinke, a sa wani chemical, sai a zo a sa shi a cikin wannan katakon kawai. In ka gan shi kamar mutumi ne, da siffansa da komai, mutum mutum ne. To haka suka dinga wa fir'aunonin har aka je aka tsince su a wannan kogi, a wannan kwari. Yanzu aka zo aka jera su, ga sunan kowa da tarihinsa, kuma za a rubuta wannan ga sunansa, ya yi zamani daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, shekara kaza yana mulki a Misira. Sai a sa takardan a ciki. Daga ba suka gama zamanin su, aka zo aka tone aka gani, shi ke yanzu ga gawan sunan. To shi kuma Fir'aunan Ramses, shi ba a masa hakan ba, shi ne bambancinsa da wa'ancan. Da kayan cikinsa da komai, Allah ta'ala ne zai tseratar da shi, zai tseratar da shi, zai tseratar da jikinsa ne don ya zama aya. Shi ba abin da aka masa na wani tiyata ko wani chemical da aka sa masa, amma kawai ba zai rube ba, gashi nan yana nan, yana nan ana ganin gawansa. An ce Turawan Faransa sun zo sun ɗauki gashinsa da wani ɗan fatansa, ga me yasa bai rube ba, sun kasa ganewa. Ba a cikin firij yake ba, haka kawai a sarari yake, sai kwalban da aka sa kar ka sa hannunka ka taɓa shi. To Allah ta'ala ne ikonsa don ya zama aya. To idan Fir'auna bai gagari Allah ba, Allah ya masa wannan mummunan kamun, akwai wani kuma wanda yanzu zai gagari zalimi, duran da ya kama shi ba zai kubuce masa ba, za ka yi kubuce masa ba. Saboda haka wa'azi ya yi amfani, ana kiran kai zuwa ga tauhidi, ana kiran kai zuwa ga imani da manzonin Allah. To kai amfani da wannan. Ubangiji ta'ala ya ce wa ma ta'atihim min ayatin, babu wata aya da take zuwa musu min ayati rabbihim, daga ayoyin ubangijinsu, illa kanu anha muridin, face sun kasance suna masu bijire mata. Duk wata aya da ta zo don ta sa a ji tsoron Allah, sai a bijire. Yanzu misali, idan ka ɗauki kisan kai da ake a ƙasar nan, yawan kisan kai ko in ce ta'addanci, akwai masu yi da sunan addini, akwai masu yi da neman kuɗi da son duniya. Wani zai kashe ka da sunan addini, kuma ɗan ta'adda ne kawai, yana so ya buge ka ya more ne. Wani kuma da sunan da son duniya, saboda ya kashe kai ƙwace maka dukiyarka. Duk wannan ta'addancin ayoyi ne da za su sa mutane su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Me yasa Allah ya jarrabe mu da wannan? Ba doka, ba ma tunanin komai. Amma yanzu kuma me yasa muka shiga cikin damuwa? Saboda mun canja ne. Imani na yanzu ba irin na da ba ne, imani ya lalace, mutane ba su da tsoron Allah, sai Allah ya jarrabe su ko za su koma zuwa gare shi. To amma duka wannan bai zama wa'azi ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In kaga an canja, mutane sun canja ne. Da can kana cikin zaman lafiya, ka dawo cikin tashi hankali, kai ka canja da kanka. Inda za ka koma yadda kake daɗin, kuma abubuwan za su koma daidai. To amma maimakon wannan abu ya zame mana wa'azi mu koma zuwa ga Allah, in banda zage-zage, wani ma da jarabe shi kawai zagi su wane ne suka jawo wane kaza. Din da aka zauna dai kawai zagin gwamnati da shugabanni. Mutum baya tunani shi ma zunubansa zai sa Allah ya jarrabi al'umma da wannan abu, baya tunani wannan. Sai ya tsora wa ɓangare ɗaya laifi, shi bai da laifi. Shi kenan sai Allah kuma ya ta ƙara jarraba mu, tunda ba mu gane ba, wa'azi ne aka mana amma ba mu gane ba, aya ce ba mu amfana da ita ba. Ubangiji ta ce wa ma ta'tihim min ayatin, babu wata aya da za ta zo musu min ayati rabbihim, daga cikin ayoyin Ubangiji, wani abu da Allah ta'ala zai kawo don ya nuna ikonsa da kuduransa a koma zuwa gare shi, illa kanu anha muridin, face sun kasance suna bijirewa, suna kau da kai. Duk abin da yake damun mu na tsadan rayuwa da matsaloli da ake ciki na rayuwa da wahala da ta'addanci da rashin kwanciyar hankali da talauci mai tsanani, duk ba a tunanin a koma ga Allah shine mafita. A'a, kowa yana tunanin gwamnati za ta kawo masa mafita, ita za ta kawo ma zaman lafiya, ita za ta kawo maka sauƙin abubuwa. Ka je ka noma kayanka a gona, ka kai kasuwa ka sayar, a ce maka 100,000, a ce maka buhun masara 20,000, ka ce albarka ba zan sayar ba, ai ta bugawa da kai sai 22,000 za ka sayar.
A baka kuɗi ka zo ka kashe, amma ka ce wai gwamnati ta kawo tsadan al'amura, rayuwa ta yi tsada. Kuma kai talakan kai ka noma abincin ka je ka ce ba za ka sayar da arha ba. In an taya 15,000 ranka ya ɓaci ka ce a maka tayin walakanci, kuma ɗan uwanka ne talaka zai saya ya je ya ci. Amma duk da haka gwamnati ne ta kawo tsadan, ba kai ba ne. Tsada, abubuwa sun yi tsada, dole gwamnati ta ba mutane haƙuri, tsada ta yawa. Kuma ba gwamnati ne take sai da tumatur da tattasai ba, ba ita take sai da yalo ba, ba ita take sai da abun nan ayaba da abarba ba. Talaka ne yake noma kuma shi yake sayarwa. To kai ka manta cewa zunubanka yana sa Allah ta'ala ya jarrabe ka da tsadar rayuwa. Kuma ka manta a zamanin manzo sama an yi tsadar rayuwan, abubuwa sun yi tsada, har sabai suka ce ya Rasulullahi ka sanya mutane farashin kayansu, ghalati si'r, farashi ya hau. Manzo Allah ya ce Allah shine mai sanya farashi, shine mai sa abu yayi tsada ko yayi arha. Ni baran sa mutum farashin kayansa ba, na sai da ya so ni, ka sai da mutum ya siyo zaka sa farashin kayansa. To duk ana mantawa da wannan. An yi yunwa zamanin sai na Umar, har ana cin ganye, aka ambaci shekaran Amul Ramad, shekaran toka, ba komai a bushe take. Sai na Umar shi fi kowa adalci a cikin shugabanni, yana cikin wanda suka fi kowa adalci a khalifofi. Sai na Abubakar ne fi shi ko bai yi zamani da yawa. To amma duk da haka an samu matsala na yunwa da tsadan abubuwa, an koka, ba yanda ya iya, kuma ba zai iya kawo arhan ba, don Allah ne mai kawa. To kai duk ka manta da wannan, kuma wasu abubuwan kai kake sai da su, kai ne kake sayarwa galibi. In an taya ka ce albarka, a taya albarka har sai ya yi tsadan ka sayar, kuma ka ce wani ne ya kawo tsadan, ba gwamnati take kasa kayan tana sayarwa ba. Ubangiji ta ce wa iza qila lahum, idan an ce musu anfiqu mimma razaqakumullah, ku ciyar da dukiyanku daga abin da Allah ya azurta ku da shi, ku bayar fi sabilillahi. Qala allazina kafaru, kafurai sai su ce lil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani masu cewa ayi sadaka din, a ciyar fi sabilillahi, sai su ce a nud'imu man law yasha Allahu at'amahu, yanzu za mu ciyar da mutumin da inda Allah ga dama zai ciyar da shi, mu muka talauta shi ne? Mutumin da Allah ne ya talauta shi, in ya ga dama zai sa shi ya zama mai arziki, zai mai da shi mai arziki, ya zai na ciyar da shi? Wai sai su faɗi wannan, wai shine hujjar da ba za su ciyar fi sabilillahi ba. Ubangiji ta ce in antum illa fi dalalin mubin, ko kasancewa face kuna cikin bata mabayyaniya. Abdullahi bin Abba ya ce an yi wasu mutane munafukai a Makka, idan an ce musu ku yi sadaka, ku yi wa miskinai sadaka, sai su ce wallahi la naf'al ayufqiruhu Allah wa nut'imuhu nahnu, sai su ce wallahi mu bara mu ba, Allah ya talauta shi mu kuma mu zo mu azirta shi. Wasu ba masu azirtawa ba ne, Allah shine mai azirtawa. Wanda haka su ba su taimaki talaka ba, ya Allah ya san da zamansa, ya dora masa talauci, kai kuma za ka zo ka yaye masa talauci. Ka duba wata hujja mana, wato Allah bai ji tausayinsa ba, ni zan ji tausayinsa. So kaga in mutum ya kafurce komai zai iya faɗa, bai san cewa da talauci da arziki duk jarrabawa ne. In Allah ya baka arzikin ya jarrabe ka ne ga zaka tausaya talakan ko ba za ka tausaya masa ba. Idan Allah ta'ala ya ɗora maka talauci ya jarrabe ka ne ga zaka yi haƙuri ne ko ba za ka yi ba. Kowa da hanyar da Allah yake jarrabansa. To amma sai mutum ya ɗauka cewa kawai wai shi talaka kan Allah baya son sa ne shi yasa ya ɗora masa talauci, shi kuma Allah yana son sa. Masu kuɗi na akwai da suke ganin wallahi kaman wayon su ne yake ba su, kaman Allah yana son su ne ya zirta su. Idan sun ga talaka haushinsa suke ji, ba sa son ya matso kusa da shi, ba sa son ya matso kusa da su. Kawai suna ganin kaman Allah ba son sa ne ko rashin wayonsa ne yasa bai samu arziki ba. Wannan dabi'a ce ta kafirci, ba dabaran ka ba, ba wayon ka ba. Zai yi wa ka talauce, shi kuma wannan da kare nan Allah ta'ala ya daga shi ya zama mai arziki. Wa ma yadri al-faqiru mata ghinahu wa la yadri al-ghaniyu mata ya'idu. Talaka bai san lokacin da zai zama mai arziki ba, mai arziki ma bai san lokacin da zai talauce ba. Mutane nawa ne masu arziki suka talauce yanzu ba su da shi? Talakawa nawa suka yi arziki ba su san ma lokacin da suka yi arziki ba, kawai sun waye gari sai suka gashi sun yi arziki kawai. To da haka arziki in ya zo ba wani sallama da zai maka, take kamar mutuwa ne kawai, sai kaga kawai ka yi kuɗi kawai shikenan, ba wayo ba dabara. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Idan an ce ka ciyar fi sabila ka ciyar, kar ka ce a ai Allah ne ya dora masa, ni ba zan iya yi masa wannan masifa. Ai da ba ce ka yayi masa ba, kai ma wajibinka ne kake bayarwa. Kafirai ne suke faɗan haka, munafukai su suke cewa bara mu ciyar da mutumin da Allah ta'ala yake son ya gan shi da yunwa, ko wanda Allah ya talauta, ko mu zo mu ce za mu bashi arziki, mu ba za mu iya ba. Wannan duk fakewa da guzuma ne a harbi karsana, rowa ne tsantsanta kawai, ba a son a yi kyauta ne sai a fake da wani abu. Allah ta'ala ya sauke.
Allah ya wadata mu da arzikinsa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum malam, ya ce ina son cikakken bayani akan jalsatul istiraha. Shin za a yi ko da liman baya yi? Ko kuma menene hukuncin wanda baya yi in limamin shi yana yi?
Idan limamin ka ba jalsatul istiraha, kai ba za ka yi ba, saboda inna ma ju'ila al-imam li yutamma bihi, an sanya liman don ai koyi da shi ne. In ya tashi kawai ka miƙe, in ya zauna kuma sai ka zauna. To amma idan ba ka yin jalsatul istiraha kuma, ko limamin ka yana yi, ba za ka yi ba, saboda shi ya ɗauke ta sunna ne, kai ko baka ɗauke ta sunna ba. Kaga sai ka bar shi ya zaman sa, in ya miƙe daga sujjadan ka sai ka miƙe kawai. Malamai sun yi saɓani, jalsatul istiraha sunna ce ko ba sunna ba? Wasu ka ce sunna ce, wasu ka ce ba sunna. Zance mafi inganci a wurina ba sunna ba ne jalsatul istiraha. In ka zauna ba kai laifi ba, don manzo sama ya zauna. Amma ka zauna a matsayin kana ibada ko don samun lada, inda haka ne da sahabban manzon Allah sun yi da yawa, da Abubakar yayi, da Umar, da Usmanu, da Aliyu. Amma sai na Umar, sai na Ali, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar duk ba su yi ba, sun yi inkarin ta ma. Wannan shekarun na manzo sama ba yayi ne don ya zama ibada ba. Amma in wani yayi, ba ka ce don me yasa yayi ba. In limamin ka baya yi kuma, ko kana yi ba za ka yi ba. In yana yi kuma kai ba ka yi, ba za ka yi ba nan ma. Allah ya samu dace.
Ya ce malam, faɗin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ya ce yana cikin nau'ukan salati guda bakwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, domin mafi yawancin mutane shi suke yi a matsayin salatin Annabi.
To, ba a ina ne ka samo nau'ukan salati guda bakwai? Salati Ibrahimi ne maza su ya koyar, sai dai ya zo a siga daban-daban. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, idan ka yi shi ka yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba a sharɗanta salatin Annabi sai wanda ya zo a hadisi ba. Allah ta'ala ya cewa ya ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku wanda kuka yi imani, ku yi manzon Allah salati da taslimi. In ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, kayi salati kuma kayi taslimi. Ba hujjan da kuma ta nuna dole sai kayi salati Ibrahim. Shi yasa magabata sun sama idan sun faɗi sunansa su ce sallallahu alaihi wasallam. Misali, in ka ɗauki littattafan hadisai, duk inda aka ce qala Rasulullahi, sai a ce sallallahu alaihi wasallam. To sallallahu alaihi wasallam ai ba manzo Allah ne koyar da shi ba, ba cikin salati Ibrahimi. Amma magabata suna saboda sun fahimci wala masalli ala sayyidina Muhammadin wa sallam, duk yanda kai shi, in dai salati da taslimin ya fito, to sunansa salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai ka shigo da wani abu wanda ya saba wa shari'a.
Wanda ke cewa malam, mu ne muka gaji wasu shaguna daga ainihin mahaifiyarmu. To bayan mun gada, daga baya sai rikici ya tashi, aka ce ba nata ba ne, na local government ne. To malam ya ce a matsayin wannan gadon da mu muka karɓa har muka fara amfani da shi a musulunci?
Eh to, idan aka ce ba nata ba ne ka ai kaga gadansa ya rushe. Idan aka ce na local government ne, local government ta bata ko bata bata ba? Local government ta bata, ya zama nata. Idan bata bata ba kuma local government yanzu ta bata, shikenan ya zama naku, gadon ku nan. In kuma local government ta ƙwace, shikenan an ƙwace. Idan dama akwai wata dukiya da aka riba, sai aka hada da wannan rabon ku ya fito ta nan, su kuma su rabon su ya fito ta can, to dole za a sake wani sabon rabon, domin zai zama wanda aka bashi wannan kaman ba a bashi wani. Wanda ya karɓi wancan wanda ba rikici, kaga shi ya samu gado, wannan kuma bai samu ba ko an tauye masa gadonsa, sai a zo a sake rabon gadon. In kuma dama mutum ɗaya ne, yana da nan ɓangaren, yana da can, aka ƙwace nan ɓangaren, shikenan an ƙwace masa wani ɓangaren sa na ainihin gado kuma babu.